Shin a shirye kuke ku ji wani abin da sam ba a faɗan shi a bayyane? Ba wai za mu yi magana ba ne kan wata 'yar matsala da za ta wuce ko wani saɓanin siyasa da aka saba gani. A'a, a yau fa a zahiri muna tsaye ne a gaɓar wani sabon zamani, a gaban wata girgizar ƙasa da ke shirin ruguza ginshiƙin tsarin tsaron duniya da muka saba gani tsawon shekaru da dama. Bara mu ajiye maganganun diflomasiyya masu gajiyarwa a gefe. Mu leƙa lungu da saƙo na ainihin abubuwan da ake ƙullawa a ɗakunan da ke rufe. Masu sauraro, abin da ke faruwa a yanzu ba wai kawai labarai ba ne da ake gani a fuskokin talabijin. Wani wasa ne na manyan ƙasashe inda ake cire fuskokin bogi sannan a karya dukkan wasu ƙa'idoji. Masu sauraro, a 'yan kwanakin da suka gabata an ƙulla sabbin ƙawance, an yi barazana daban-daban, sannan an fito da makaman da ke tsoratar da dakarun soji mafiya ƙarfi a duniya. A yau za mu warware zaren wannan sarƙaƙiyar. Za mu tafi da ku a wata tafiya tun daga titunan birnin Beijing zuwa fadojin Kremlin har zuwa ɗakunan tsara yaƙi a Tehran, Washington da ma Tel Aviv. Sai dai tambaya shine, menene waɗannan ƙasashe suka rattaba wa hannu a ɓoye? Kuma wata irin babbar masifa ce hukumar tace labaran sojojin Isra'ila ta yi ƙoƙarin ɓoyewa amma ta fito fili a yau? Ku kasance tare da mu har ƙarshe domin asirin da zan tono muku zai sauya yadda kuke kallon abubuwan da ke faruwa a wannan rikicin na yau. Bara mu ɗan koma baya kaɗan, amma ba da nisa sosai ba. Wani jirgin shugaban ƙasa ya sauka a Beijing, amma fa ba na shugaban ƙasar Amurka ba ne a wannan karon. A'a, na wani baƙo ne daban. Baƙon da shine babban mafarki mai ban tsoro ga ƙasashen yamma, wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Tarbar da aka yi masa ba wai don cika ƙa'idojin diflomasiyya ba ne kawai. Wani saƙo ne mai ƙarfi da kuwa wanda babu wata shubuha a cikinsa. Ganawar da aka yi tsakanin Putin da takwaransa na Sin, wato Xi Jinping, ba wai wata 'yar tattaunawa ba ce kawai tsakanin ƙawaye biyu. An shafe sa'o'i na tattaunawa a rufe, wato close meeting, wanda ya ƙare da sanya hannu kan wasu takardu na dabarun yaƙi. Sun fito ƙarara sun bayyana cewa zamanin babakere da fin ƙarfin Amurka ya zo ƙarshe, kuma mu ne za mu tsara yadda sabon tsarin duniya zai kasance. Sun aike da wani saƙon gargaɗi kai tsaye ga Washington cewa duk wani sabon shishshigin soja a yankin Gabas ta Tsakiya zai fuskanci irin martanin da ba a yi tsammani ba. A yau, ƙasashen China da Rasha sun tsaya a matsayin wata katangar ƙarfe, ba wai don suna ƙaunar junansu kamar yadda 'yan uwa suke ba. A'a, saboda karyewar wannan ƙawancen nasu yana nufin rushewar mafarkansu na gina sabon tsarin duniya. A nan kuma mun kawo ga ɗan wasan da ya juya alaƙar komai, wato ƙasar Iran. Rundunar tsaron juyin juya hali ba ta tsaya kawai kan kare kai ba, ta tsallake zuwa kai farmaki na tunani da kuma dabarun yaƙi, inda suka faɗa ƙarara cewa za mu kai yaƙin zuwa wuraren da ba ku taɓa tunani ba. Ministan harkokin wajen Iran ya yi magana game da wasu abubuwa masu ban tsoro da aka shirya wa dakarun Amurka, waɗanda aka gina su akan darussan da aka koya daga yaƙe-yaƙen da suka gabata. Sannan ya bayyana cewa a yanzu suna da sabbin makamai da kuma dabarun yaƙi waɗanda sam Amurka ko Isra'ila ba su san su ba. Masu sauraro, wannan wani yaƙi ne fa wanda duk wanda ya fara nuna tsoro to fa shi ne zai faɗi warwas. Amma ku ɗan dakata, asarar da ƙasashen yamma ke fuskanta ba ta tsaya kawai kan barazanar Iran ko asarar da Amurka ta yi ba da ya kai ga harbo na'urorin jiragen yaƙi guda 42 na zamani, ciki har da jiragen F-15 da kuma jiragen bayar da gargaɗi na gaggawa. Sannan mafi muhimmanci daga cikin waɗannan duka shine abin tunƙahon masana'antar ƙera makaman Amurka, wato jirgin yaƙin nan da ake wa kirari da fatalwar sararin samaniya F-35, wanda aka kashe dala biliyan 2 domin gina fasaharsa tun daga asali. Bari na tono muku asirin wata girgizar ƙasar da aka tafka a wannan yaƙin. Bayan yin wata rufa-rufa da ta ɗauki makonni, daga ƙarshe dole hukumar tace labaran sojojin Isra'ila ta sassauta dokar ta ɓaci, inda jaridar Yedioth Ahronoth ta fito da wani labari da ya ba wa duniya mamaki. Makamai masu linzami na Iran ba wai kawai bajintar nuna ƙarfi suka yi a sararin samaniya ba, a'a, sun daki muhimman sansanonin sojoji a tsakiyar Isra'ila ne da munanan bugu daki-daki. Ku yi tunanin irin wannan mummunar fargaban. Sansanin sojin sama na Ramat David, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ginshiƙan dakarun sojin saman Isra'ila.
ya fuskanci hare-haren kai tsaye da suka lalata rumbunan ajiyan kayan aiki, cibiyoyin sanya wa jirage mai da kuma wuraren gyaransu. Ba wannan kaɗai ba, hotunan tauraron ɗan Adam sun bayyana irin ɓarnar da aka yi a sansanin Nevatim da ke yankin Negev. Masu sauraro, kutsen fa sai da ya kai har kewayen garin Safed, inda makamai masu linzami suka riƙa dira a kusa da wasu gine-ginen rundunar leƙen asiri mafi haɗari da kuma muhimmanci, wato runduna ta 8200. Bari mu ja burki kaɗan a nan domin mu fahimci girman wannan kutsen. Wannan runduna ta 8200 ba wai wani sansanin soji ba ne na gama gari, ita ce kwakwalwar da ke lura da tsaron intanet, tsegumin fasaha da kuma tattara bayanan sirri a Isra'ila. Idan har aka ce makamai masu linzami sun sami damar isa har zuwa kewayen wannan matattara mai matuƙar muhimmancin gaske, to fa abin na nufin cewa sai da aka yi kaca-kaca da dukkan wani tsarin kariyar makamai na sararin samaniya da ke wurin. Wannan kuma ke nuna cewa jerin wuraren da Iran ta lissafa za ta buga na ɗauke da ainihin bayanan sirri na wuraren da suka fi komai zama a ɓoye, har ma da jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones na Hezbollah, su ma sun shiga wannan aikin, inda suka daki wani muhimmin sansanin soja da ke kusa da mararrabar Golani da ke tafkin Tiberias, wanda hakan ya haddasa wani tashin gobara da ta shafe kwanaki tana ci ba dare ba rana ba tare da an sami damar kashe ta nan take ba. Sai dai tambaya shine, me yasa aka ba da izinin wallafa wannan ikirari a yanzu bayan tsawon makonni na rufe shi? Dalili kuwa shine domin a bayyana rashin jituwar da ke tsakanin Tel Aviv da kuma Washington a yanzu. Hukumomin tsaro da na sojin Isra'ila suna cikin wani mummunan hali na fargaba da kuma rashin ƙwarin gwiwa saboda gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump a yau ta zauna a kan teburin tattaunawa kai tsaye da Tehran, kuma ta yi watsi da batun takaddamar makamai masu linzami na Iran baki ɗaya. Isra'ila na jin cewa babbar ƙawarta ta jefa ta a rami gami da muhimmin batun da ke kawo barazana ga rayuwarta. Tana ganin cewa Amurka na neman wata mafita ta diflomasiyya ce domin kare dakarunta a yankin, ko da kuwa hakan zai cutar da tsaron Isra'ila, wanda sansanoninta da jiragen sama da kuma cibiyoyin leƙen asirinta suka zama tamkar a buɗe suke a gaban makamai masu linzami da sam ba sa kuskure. Wannan ja da baya da Amurka ta yi ba ganganci ba ne, sako ne na wata shaƙewar tattalin arziki da na soja da ba a taɓa ganin irinsa ba. Rufe mashigin ruwa ta Hormuz da kuma ci gaba da fuskantar barazana a mashigin Bab al-Mandeb ya sanya babbar hanyar makamashin duniya ta daina yin aikinta kamar yadda ya kamata. Kasuwannin duniya suna ta karkarwa, Turai kuwa ta tsinci kanta a wani matsanancin yanayi, yayin da Washington kuma ta tsaya tana kallon ruwa, ta kasa tabbatar da tsaron teku da ta jima tana alfahari da shi. Wanda wannan ƙara wa'adin tsagaita wuta da Trump ke yi a yau da gobe da kuma ɗage kai hare-haren soja bisa wasu dalilai daban-daban da yake bayarwa a kullum ba komai ba ne illa ƙoƙarin sayen lokaci da kuma neman uzurin da zai hana su faɗawa cikin wani gagarumin yaƙi wanda kowa ya san Amurka za ta fito daga cikin shi cikin jigata da kuma galabaita. A yau, Amurka ta samu kanta a cikin wani mugun yanayi wanda babu abin sha'awa a cikinsa. Ta yaya Trump zai ba da umarnin ƙaddamar da sabon yaƙi alhali ya san cewa jiragensa na yaƙi kakkaɓo su ake yi kamar wasu berbelu? Sannan sansanonin babbar ƙawarsa a yankin an yi musu rugu-rugu da makamai masu linzami waɗanda ba a iya dakatar da su. A gefe guda kuma akwai wani ƙawance na Rasha da China da ke fakon faɗuwar ikon Amurka, suna jiran lokacin babbar rushewar. Ga kuma Amurka ta kusa ƙarar da ajiyar makamanta ba tare da ta cimma ko buri guda ɗaya a cikin Iran ba. Shirin makamashin nukiliyar Iran yana nan yana ci gaba. Muhimman hanyoyin ruwa suna cikin tsananin haɗari, kuma an yi kaca-kaca da tsarin kariya na dabarun yaƙi. Masu sauraro, abin da muke gani a yau shine asalin haihuwar sabuwar duniya da ke cike da rikice-rikice da tashe-tashen hankula. Duniyar da za a raba ikonta tsakanin ƙasashe da dama, wacce kuma ake kan gina ta a yanzu a kan buraguzun babakeren Amurka da ya ɗauki shekaru masu yawan gaske. Kuma a ƙarshe tambaya ita ce, shin Trump zai shiga kasadar yaƙin da za ta zama silar karyewar ƙashin bayan daular Amurka da kawo ta? Ko ko zai haɗiye girman kansa ya nemi yadda za a yi sulhun da zai ba shi damar fita da ƙaramar asara? Kwanakin da ke tafe, ko mu ce sa'o'in da ke tafe, suna cike da abubuwan ban mamaki.
Wanda babu wanda zai iya hasashen me zai faru. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.